Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 11 ga watan Zulhijja. Hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiyya. Muna miƙa gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman man jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke da kwai a filin daga, waɗanda suka yi wannan sallah nesa ga iyalansu. Haka zalika, ba za mu mancewa ba da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗaki nai, da kuma minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da kuma sauran 'yan gwagwarmaya da ake ci gaba da yin garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. A daidai lokacin da al'amura ke ci gaba da tagayyara suna ƙarawa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar. To a daidai lokacin nan aka samu wasu shafaffu da mai suna aikata abin da rayuwarsu take so, saboda su ga nasu tunanin babu wanda ya isa ya taka musu burki. A daidai lokacin da al'ummar musulmi cikin ƙasar mu ta Nijar suke ƙoƙarin zuwa ga sallar Idi, sai suka waye sahiya da wani labari mai tayar da hankali matuƙa, sakamakon fitar da shi da jaridan nan da ake kira da suna Africa Intelligence ta yi. Tana mai bayyana cewa mutum na uku a jerin mukami cikin jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya, cewa da General Muhammad Tumba, na cikin wani halin tsaka mai wuya sakamakon samun matashi da aka yi da hannuwa dumu-dumu cikin wata badakala a lokacin da ta zamna ofishin jakadancin ƙasar Spain da ke cikin ƙasar mu ta Nijar. Jaridar ta Africa Intelligence ta zana sunayen mutane uku na farko da ke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da ita wannan cuwa-cuwa. Akwai ita kan kanta Madan Tumba Matu Sisoko da kuma wani Samsuddini Idrisa, wanda a cewar jaridar shi ne a matsayin kwardanatar na ita wannan ƙungiya ta cuwa-cuwa, da kuma wata 'yar asalin ƙasar Benin wacce ita kuma Madan Tumba da kanta ce ta yi sanadiyar zakkuwarta a ofishin jakadancin Spain da ke cikin ƙasar mu ta Nijar. Matar ana kiranta da suna Orlena Carlos. Jaridar ta faɗi ta ƙara cewa ma'aikata ta DGDSA ta ma aika mutanenta domin su sansano menene gaskiyar abin da ke faruwa a game da wannan lamari. Ita kan kanta Mata Sisoko Tumba an saurare ta, yayin da shi kuma Shamsuddin Idrisa, wanda shi kuma aka ce makusancin Tumba ne, yana dab da hitawa daga cikin gida, agent de renseignement na DGDSA suka yi wub da shi. Abin da ya ba ita ma'aikatar ta DGDSA sa'ar samun bayanan sirri a game da yadda cuwa-cuwar da ake kyautata zaton cewa Matu Sisoko Tumba ce ta kitsa ta, saboda a cewar jaridar ta yi amfani da matsayinta na matar Tumba, kuma sannan tana aiki a cikin ofishin jakadancin Spain da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda a sanadiyar shi suke aiwatar da cuwa-cuwar ba da visa ba tare da ƙa'ida ba. Jaridar ta ce bincike ya gano kusan mutum 500,000, musamman ma 'yan ƙasar makwabciyar ƙasar mu ta Mali, suka ci moriyar ita wannan cuwa-cuwa ta hanyar bayar da kuɗi daga miliyan 2 na sefa har zuwa miliyan 5, kimanin Euro 3,048 zakkuwa euro 7,622, domin sauƙaƙa musu dukkan wani bincike ko wasu ƙa'idodin da ya kamata a ce sai an cika ta hanyar wani carte de séjour cikin ƙasar mu ta Nijar da dai sauransu. Sai a ba su visa Schengen sai zuwa ƙasashen Turai, musamman ma Spain. Jaridar ta ce waɗanda suka bayar da kuɗinsu aka yi musu wannan cuwa-cuwa, to suna cin moriyar wani tabariki har ila yau daga wani rukuni na su mutanen ita Madan Tumba da suka kafa a cikin ita ƙasar ta Spain, waɗanda su ne suke karɓar su, suke sauƙaƙa musu dukkan wani shige da fice dab da zakkuwarsu filin jirgi. In ya so daga nan kowa ya kama gaban shi. Dubayen miliyoyi ne suka amsa wajen gudanar da ita wannan cuwa-cuwa. Jaridar ta ce ta yi binciken ƙwaƙwab ta ƙare, ta nemi jin ta bakin hukumomin jamhuriyar Nijar da kuma ɓangaren ofishin jakadancin Spain, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Amma abin da ke gaban mamaki, sai wasu karnan harauta muka gani sun hito tun daga jiya zakkuwa yau suna ta yin ɓaɓatun cewa ai ana neman a ɓata sunan Mata Sisoko Madan Tumba, wacce bata shi bata gani ba a game da wannan lamari. To tambayar da ke buƙatar amsa, in har da gaske ne Mata Sisoko Madan Tumba ba ta cikin ita wannan cuwa-cuwa, mi ya kai ma'aikata ta DGDSE yi mata tambayoyi ko kuma har a carke Shamsuddini? Sannan kuma har ila yau, in har suna ganin cewa ita jaridar Africa Intelligence batun da ta kwaɗi kamar babu gaskiya a cikin shi, to ai a ƙa'ida ta aikin jarida akwai abin da ake ce ma droit de réponse, ko kuma ka shigar da ƙara gaban kotu, in ya so jaridar ta kare kanta, kotu ta wanke katsala. Marmakin a turo wasu mutane 'yan bidala 'yan sabo da yi suna ta yin ɓaɓatu wanda baya gyaran komi, domin aikin gama ya gama, harka ta shiga hannuwan Bala a rabe. Saboda wannan lamari yana neman ya ɓata sunan Nijar, ko ya riga ya ma ya ɓata. Saboda ko ba komi ba a san irin kalan mutanen da suka shiga Turai ta hanyar ita wannan cuwa-cuwa. Ba abun mamaki ba ne ƙungiyar ƙasashen Turai su nemi hakkin da an nasu. A game da ita wannan badakkala, jaridar ta Africa Intelligence ta faɗi ta ƙara cewa an fita da miliyoyin kuɗi a biranen Kwatano da Dakar ta hanyar shi wanga Shamsuddini da ita kuma Orlena Carlos, yaran Madan Tumba. Shin wani mataki na waɗan mutanen Tukunas za ya ɗoka a game da wannan lamari, ganin cewa an yi ba so ɗaya ba so biyu ba, amma ya kasa ɓarkata wani kataɓus, abin da ke tabbatar da cewa Cani ba shi ne ke riƙe da ragaman nan ta jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya ba ƙa'in da na'in kamar irin yadda ya kamata. Jirgin ruwan nan ina ganin cewa kamar ba matuƙi guda ke gare shi ba, in ba uku ba ne to a tabbata sun zama huɗu. Tun ba yau ba, na sha hankalinka na waɗan mutanen Tukunas, in ma baka da wata masaniya, bari a baka tiyo. Wai menene yasa duk wata cuwa-cuwa da badakkala irin ta juyin mulki da aka aiwatar cikin ƙasarmu ta Nijar, Salihu Modi na da hannuwa dumo-dumo a cikinta? To ko yanzu ba abun mamaki ba ne akwai wani abu daga ƙasa ana kitsawa. In baka gane ba, na waɗan mutanen Tukunas, bari in yi maka irin na kurma. Salihu Modi, Salihu Modi, eh, ka sa ka bincika, ai ma gwangwar mandi ka bincika, eh, in baka gane ba ka bincika. Menene daga ƙasa ake nan ana yi kus kus kus? Eh, ka sa a bincika maka, ka gane. Dan in kai baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo shi za ya kama ka. Wagga guguwa da ta taso ranar sallah ba mu san inda za ta tsayawa ba.
Da wa za ta yin awon gaba a cikinsu? Tsakanin Cani Tumba Salihu Modi. Wane ne za ya zama zakara guda ɗaya tilo mai ƙiƙiriki a sararin samaniyar Jamhuriyar Nijar? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.